Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar. Da fatan kuna nan lafiya lau, kuma ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya kare muku, ya kare dukiyarku, ya kare rayukanku gaba ɗaya, kuma ya kare ƙasar Nijar gaba ɗaya, insha Allahu. Yau na zo ne da wani maudu'i da yake ci mini tuwo a ƙwarya. Shi wannan maudu'i, maudu'i ne na mutane irinmu wanda suke shiga réseaux sociaux su yi jan kunne da kuma shawarwari da suke kawowa da faɗakarwa mutane da suke yi. An zo an iskanta mu, alhali kuma ana bugonmu ne kuma ana hana mu kuka. Me yasa na ce haka? Domin kar ku manta, bayin Allah da ake kashewa a Nijar 'yan uwanmu ne. Nijar kuma koma menene, duk inda muke ita ce dai ƙasanmu. Shi an ce duk wanda zai fito ya yi magana, kenan ya kamata a san da cewa lalle kan mutumin nan an taɓa shi, kuma an taɓo gurin da yake yi masa ƙaiƙayi, an taɓo gurin da ba lallai ba ne ya rufe bakinsa. Kuma bayan haka, rufe bakin namu da za mu yi ko kuma shurukin da za mu yi, wannan ba za ya kai mu gaba ba. To kenan mutanen da Allah ya sa ma suke ƙoƙari nasu ƙoƙarin, suke kawowa tasu gudunmuwar, in akwai wani abu wanda yake bai dace ba, ko kuma akwai wani abu wanda baya tafiya sosai, ko kuma kaman kashe-kashen nan da ake yi, ya zama dole mutane su fito su yi magana. Kuma mutanen da suke fitowa su yi maganan nan ba wai domin a'a jin daɗin abin ne suke yi ba, fitowa su yi maganan nan ko kuma su fitowa su yaɗa wani abun, a'a, ba wai jin daɗin abin ba ne yake sa suna fitowa suna yi. Jama'a ya kamata su gane wannan, ba wai gwamnati ba. Gwamnati ya rage ya sani menene mutane suke yi kuma me yasa suke yi. Kuma ai su ba sa so. Amma duk da ba sa so, sun san fa da gaskiya ce. Jama'a ya kamata wannan abu ku san da haka. Kenan waɗanda suke fito nan suna yin ƙoƙarinsu, suna kawowa tasu gudunmuwar domin su bayyana mutane wani abu wanda mutane ba su san da shi ba, ko kuma wanda in ma sun san shi su ƙara ba da wani haske ga cikin lamarin, ko kuma su ja kunne, ko su ka shawara ga kukin ga ma gwamnatin. Domin in mun kai magana ba wai muna nihin wani abun ba ne daban, a'a. Muna magana ne domin mu tunatar da ku akwai Allah, kuma bayan haka akwai tashin ƙiyama. Shugabanninmu. Kenan nan ko da kun danne mu, Allah dai ba ku yi ƙarfin shi ba. Kuma Allah ko da ya bar ku a nan, ya zara muku da ya bar ku a can lafira, wallahi haƙƙin 'yan ƙasa daidai da ƙwayar zarra, Allah ba zai yahe muku ba haƙƙin da ba naku ba. Kuma rayukan mutane da ake nan ana yi musu ɗauka ɗaya-ɗaya, ana tada musu hankali, ana hana musu zama cikin gidansu, cikin ƙasarsu, ana hana musu neman halarkinsu cikin kwanciyar hankali. Wannan Allah ba zai ƙyale ba. Kuma mu ma duk inda Allah ya ba mu dama mu fito mu yi magana, za mu fito mu yi magana, kuma fatan da muke yi saƙon ya isa duk inda ya kamata ya isa. Kenan ko da gwamnati ya yi ƙoƙarin ya yi wani iskantar da mu, ya yi wani cewa a'a, mutanen banza suna fitowa suna faɗin abin da ba daidai ba, 'yan ƙasa, malamanmu da kuma talakawa da duk sojojinmu da sauransu, ya kamata ku san da cewa mu fa kamar yadda kuke a can hankalinku ba a kwance ba yake. Wallahi mu nan tana yiwa ma rashin kwanci hankalinmu ya fi naku, domin mu ba mu san ya kuke ciki ba, za mu samu labari ne kawai. Kuma ba haka labaran nan wani lokaci ma Allah ne kawai masani. Wasu abubuwan sun ma wuce hakan kin yadda dai ake bayyanowa. To kun gani? Kuma wannan yana hana mu kwana kamar yadda yake hana ku kwana. Wallahi, duk wani ɗan ƙasa Babu ɗan ƙasar da zai fito ya yi fatan a'a, bari in yi wani ƙoƙarin da zan tada ƙasa ta hankali. Babu shi. Wallahi babu shi. Duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi, kai ko baya kishin ƙasar shi, duk inda yake, ƙasar shi dai ƙasar shi ce, ba zai manta da ita ba. Kuma ya san da cewa komin daɗewa can ne dai, in dai da ran shi da lahiyar shi, can ne dai inda zai koma. Kuma 'yan uwa mutane suke da shi a cikin ƙasar nan da ake kakkashewa. To kenan dan Allah da Annabi jama'a, wannan kira da muke yi ya kamata mutane su amfana da shi. Ya kamata mutane su bi shi, su bi diddigin abin, domin cikin hakan ki ne za a samu haɗin kai namu gaba ɗaya. Za a samu wayewa kan mutane. Domin wani lokacin mutanen da suke waje suna da wata dama wadda a can gida ba ku da ita. Suna da wasu hanyoyi wanda a can gida babu ita. Suna da labarai wanda a can gida ba lallai ba ne a san da shi. Can gida an san kawai abin da aka gani da ido, shi ne kawai. To don Allah da Annabi muna kira ga malamanmu, ga kuma duk 'yan uwa 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu jin ciwon wannan rayuka da ake nan ana karkashewa a banza. Ku yi amfani da wannan saƙonninnika da 'yan ƙasa suke ƙoƙarin su kawo tasu gudunmuwar. In mun kai wani kuskuren, ba laifi ba ne, ku gyara mana. Amma kamar yadda na faɗi muku, ni na tabbatar da cewa babu ɗan ƙasar da zai kawo wata magana wadda zai yi ƙoƙarin ya tada hankalin mutane. Na tabbatar da haka, babu. Wallahi 'yan uwa, kamar yadda ba ka kwana cikin kwanciyar hankali, haka zalika mu da kanmu ba ma kwana. Duk mintuka mutum yana so ne ya duba ya gani yaya, kuma fatansa yana nan ana nan ana zaman lafiya. Fatan da muke yi kenan. To amma zaman lafiya in babu shi, ai babu shi. Idan kuma babu shi, ya zama lalle mu fito mu yi magana. Idan mun ga abin da bai dace ba, ya zama lalle mu fito mu yi magana. Wannan haƙƙinmu ne a siyasance, a addinance, kuma a bisa haƙƙin ɗan adam kuma. To kenan wannan abu bai kai ba a zuwa a iskantar da mu, alhali haƙƙinmu ne ake nan ana taushewa, haƙƙinmu ne ake nan ana ci, kuma a ba mu kashi a hana mu kuka. To wallahi ba zai yi ba. Mu dai ci gaba za mu yi da abin da Allah ya sauwaƙe, abin da Allah ya sa daidai gwargwado yadda za mu samu mu ga an samu haɗin kan al'umma na ƙasa. Kuma insha Allahu, Allah ya kama mana, Allah ya taimake mu, Allah ya kama mana zaman lafiya cikin ƙasar nan. Mu dai fatan alkhairi muke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.